Yayin da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ya amsa gayyatar hukumar EFCC a Abuja, gamayyar wasu ƙungiyoyin matasa sun sha tiya gas gabar da suke yin zanga-zangar nuna adawa da gayyatar da aka yi wa tsohon gwamnan.
We will come back. We will come back. When you clear, you will come back. We will come back.
In ba a zalba El-Rufa'i, me ya kai ka ce wai kamar National Security Advisor ka ce wai kayi kutse cikin wayarsa, wai ka naɗi bayanansa, wai lokacin da yake cewa a kama ka? Wannan ko ba constitution ɗin Najeriya, a doka ma a gurin Allah ma wannan ka aikata haramci.
Waɗannan mutanen inda za su haɗu kwacen kwaf ɗinsu a waje ɗaya su kama dukkan wanda yake adawa da su a Najeriya, ina mai tabbatar maka da cewa bi iznillahi sai gwamnatin APC ta faɗi zaɓe.
Wasu dubbannan matasa masu zanga-zanga sun fantsama a gaban majalisar dokoki ta ƙasa domin nuna ƙiyayyarsu ga manufar shugaban majalisar Godswill Akpabio kan gyaran da aka yi wa dokar zaɓe dangane da aika sakamakon zaɓen ta na'ura.
Transmission mandatory real time Nigeria.
A gabar da gwamna Abba Kabiru Yusuf na jihar Kano ke cewa sun shiga jam'iyyar APC da zuciya ɗaya ne domin ci gaban jihar. Ɗa ga madugun Kwankwasiyya Mustapha Rabi'u Kwankwaso ya ce a yanzu bishiya ta girgije busasshen ganye, kuma su ne sabon ganyen da zai yi toho nan ba da jimawa ba.
Bishiya ce ta samu ta bushe, sai ganye mara kyau ya zube. Yanzu sabon ganye kuma mu ne matasan Kano, mu ne za ka ga fuskokinmu ranar zaɓe.
Ni gaba ɗaya karɓar nan ban ga mutanen gwamna ba, a sai mutanen APC, kowa bai yarda da kowa ba. Saboda haka da yadda Allah wannan APC ta cika yanzu za ta fashe.
Tun da Kawu yake a duniya, tun da ya shiga siyasa, Kawu bai taɓa cin zaɓe a matsayin karan kansa ba. 2003, kamar yadda na gaya maka, guguwar Buhari ce ta sa duk ɗan ANPP ya ci zaɓe. A wannan lokaci ko alade aka tsayar a Takai Sumaila ANPP ta tsayar zai ci zaɓe.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi da dokar ƙasa. Zanga-zanga mai zafi ta ɓarke a birnin tarayya Abuja gaban ginin Majalisar Dokoki ta ƙasa domin nuna hamayya da matakin da Majalisar Dokokin ta ɗauka akan gyaran dokar zaɓe mai alaƙa da sashen nan da yake magana akan aika sakamakon zaɓen ta na'ura. An dai ga dubunnan masu zanga-zangar ɗauke da kwalaye da alluna, an yi rubuce-rubuce da suka haska rashin amincewar jama'a a game da gyaran dokar da majalisar ke cewa ta yi, kususan kan wancan sashe da suka yi wa gyara cewar idan an tsinci kai a yanayin rashin igiyar sadarwa a rumfunan zaɓe, ana da damar yin amfani da Form EC8A domin cike sakamakon zaɓen.
Transmission mandatory real time Nigeria. We are saying.
Da yawa daga cikin mutanen ƙasa dai sun nuna damuwa kan gudumar da Sanata Akpabio ya buga a game da gyaran wannan doka, cewar akwai wata a ƙasa ko kuma dai da biyu aka jefa mai neman kuka da kashin awakai. Sai dai kuma wasu daga cikin al'umma na ganin cewa wannan ta da jijiyar wuya da zanga-zanga ba za ta sauya komai ba, musamman idan hakan ne ƙudurin gwamnati, domin daman a mafi yawancin lokuta ba la'akari take yi da ra'ayin al'umma ba kafin yanke kowanne irin hukunci. Makamanciyar wannan zanga-zanga har ila yau ta sake afkuwa a gaban ofishin hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC daga wasu matasa da suke nuna cewa su magoya bayan tsohon gwamnan Kaduna ne Malam Nasiru El-Rufa'i, kuma suna zanga-zangar ne domin goya masa baya kan dukkanin motsinsa na siyasa a gabar da yake amsa gayyatar EFCC domin gudanar da cikakken bincike a kansa. Haka zalika an samu gamayyar wasu ƙungiyoyin su ma suna gudanar da irin wannan zanga-zanga, su kuma suna kira da a hukunta Nasiru El-Rufa'i musamman akan zargin almubazzaranci da dukiyar jama'a.
When you clear, we will come back. We will come back.
Rahotanni sun tabbatar da cewa sai da aka buga wa waɗannan matasa tiya gas barkonan tsohuwa a wata fassarar hayaki mai sa hawaye, wadda wannan ya janyo zafafar alakar gwamnati da masu hamayya, har ma jam'iyyar ADC na ganin cewa babu kira bata ga abin da zai ci mata gawayi ba, domin a wajenta babu dalili idan ba na siyasa ba cikin waɗannan abubuwa da ke faruwa da 'yan Rufa'i da sauran kusoshin jam'iyyar, kamar yadda kakakinta Faisal Kabir ke shaidawa duniya.
Har yau, har gobe, har jibi, har gata, duka abubuwan da ake wa Malam Nasiru El Rufa'i duka ba komai bane, bita da kulli ne na siyasa, saboda mutanen nan sun san muhimmancin sa, sun san tasirin sa, sun san irin yadda ya bada gudunmawa wajen zuwan wannan gwamnatin, sun san irin yadda ya bada gudunmawa wajen zuwan gwamnatin marigayi shugaban kasa Muhammadu Buhari. Yanzu suna tsoron irin mutane irin sa wanda suke da kwarewa, suke da gogewa, suka iya tsara abubuwa yadda ya kamata, a ce za su fuskance su a matsayin 'yan adawa. Wannan yasa hankalinsu ya tahi, suke ta yin wa'annan abubuwan akan Malam Nasiru El Rufa'i. Kuma inda za ka gane cewa abun ba wai adawa ba ce yayi, ka duba Abubakar Malami San da aka ce an je an samu makamai a gidansa, an samu menene. A wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu da kowa ya sani, kai ka sani, ni na sani, yau idan da a ce an samu makamai a gidan Malamu kamar yadda suke zargi, da yanzu bidiyon wannan makaman ta kewaye ko ina. Amma mutane ne wanda dama su dukkan wani sharri, dukkan wani abu su iya kulla wa mutum to idan baya tare da su. Don haka mu a wajen mu duk wannan abubuwan da suke faruwa akan Malam Nasiru El Rufa'i ba komai bane, dalili shine dan baya tare da Bola Ahmed Tinubu. Kuma Bola Ahmed Tinubu ya sani cewa ya san Malam Nasiru mutum ne mai hatsari, mutum ne wanda yake da kwarewa, mutumin ne wanda yake da gogewa. Ko ka so shi ko kar ka so shi, kafin cewa yana da irin wannan gogewa, yana da irin wannan kwarewar. Kuma tun da ya zama dan adawa ya bar jam'iyyar PDP, ya ba da gudunmuwa muhimmiya mai kwari wajen tabbatar da cewa jam'iyyun adawa sun dawo hayyacinsa a Najeriya, wanda ke da shigan Malam Nasiru El Rufa'i jam'iyyar adawa, sannan a Najeriya ma aka fara adawa a jam'iyyun adawa. So don haka wannan duk abin da ka gana El Rufa'i ba komi bane, dalili shine saboda baya tare da gwamnati, kuma za su ci gaba da mishi duk irin waɗannan abubuwan tare da dukkan wani wanda baya tare da gwamnati. Kullum kamar yadda dai nake gaya ma shine waɗannan mutanen inda za su haɗu kwacan kwaf ɗinsu a waje ɗaya su kama dukkan wanda yake adawa da su a Najeriya, ina mai tabbatar maka da cewa bi iznillahi sai gwamnatin APC ta faɗi zaɓe, sai an kafa gwamnatin al'umma, sai an kafa gwamnatin da za ta taimaki al'umma ƙarƙashin jagorancin jam'iyyar ADC.
Alhaji Faisal Kabir kenan, kakakin jam'iyyar ADC babbar mai hamayya a Najeriya. Sai dai kuma a wajen wasu magoya bayan APC, duk wannan abu da ke faruwa da 'yan Rufa'i a yanzu babu komai ciki sai azal da tsautsayi, domin a cewar Nafi Usamatu Kwagga, babu yadda za a yi ka yi siɓil da baka wajen gaya wa duniya cewar ka yi kutse wajen naɗar wayar mashawarcin ƙasa a harkar tsaro don biyan buƙatar kanka.
El Rufa'i, tsohon gwamnan jihar Kaduna, ya bani mamaki kuma a matsayinsa na gogagge, tsohon minista, tsohon gwamna. Yau na ji El Rufa'i ya yi wani abu wanda cewa ko wanda bai taɓa zuwa makaranta ba ba zai yi wannan abun ba. A ce wai a dokar ƙasa ka ce ka yi wa mutum kutse cikin wayarsa, wai ka naɗi bayanansa, wai lokacin da yake cewa a kama ka. Wannan ko ba constitution ɗin Najeriya, a doka ma, a gurin Allah ma wannan ka aikata haramci.
Amma shi ma kuma NSA din ai suna ci gaba da farautar 'yan hamayyar kaga.
To ai ci gaba da farauta 'yan hamayya siyasar Najeriya ce aka si 'yan Rufa'i su suka fara kawo wannan tsarin. In ba a zalba 'yan Rufa'i, me ya kai ka ce wai kamar National Security Advisor ka ce wai kayi kutse cikin wayarsa? Wallahi azal ce ta faɗa 'yan Rufa'i, domin wannan barazana ce ko ga tsaron ƙasa ma a ce a Najeriya ai abun kunya ne a ce wai a Najeriya.
To ai yana so ya bayyana muku yadda gwamnatin take farautar 'yan hamayya san ta hana su sakat.
Ba ta haka zai bayyana mana ba. In ta haka zai bayyana mana, misali yau kai bari in gaya ma wannan dan uwa Rano, yau 'yan Rufa'i da a ce a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ana yi da shi, na rantse da Allah babu wanda zai kai 'yan Rufa'i kare wannan gwamnatin. Su ne abokan cin musa.
Amma da kansa ya ce inda yana ciki ma da tuni ya fita saboda yadda aka saki layin ci gaban jama'a.
Kwana-kwanan nan fa ya fito a hirar da ya da BBC yake cewa wai shi bai taba sanin Tinubu ba, bai taba mu'amala da shi ba. Da Allah ka ji 'yan Rufa'i
Yanzu so kake ka ce kaikayi ne ya koma kan mashaƙiya ko?
Kaikayi ne ya koma kan mashekiya. Kuma wa'annan yaran da aka tara suka je suke zanga-zanga wai a ƙofar EFCC har ake watsa musu tear gas. Ni ina ganin wannan abin turne, abin kunya ne. Ina ruwanku, ku ƙyale 'yan Rufa'i. Wallahi 'yan Rufa'i ba ta ku yake.
To su sun yadda cewar yana kishin Najeriya, yana so a gyara matsalar.
'Yan Rufa'i, in kana neman 'yan Rufa'i, da kansa ya ce baya da imani, da kansa ya ce baya da imani. Ina 'yan Rufa'i ya ga tausayi? Ka tuna 'yan Rufa'i fa yana ministan Abuja, duk talaka ya ji daɗi.
El Rufa'i mutum ne mai son kansa. Duk inda kaga El Rufa'i yana rigima, personal interest ɗinsa ne. Ko wannan ADC
Yanzu dai kai baka yarda da kishin ƙasa a zuciyarsa kuma so yake a gyara ba.
Ni ban yadda El Rufa'i yana kishin Najeriya ba. El Rufa'i baya cikin masu kishin Najeriya.
Matashi Nafi'u Usamatu Kwagga kenan, ɗan jam'iyyar APC a jihar Jigawa. Akan wannan batu na kutse a wayar NSA dai, tuni gwamnatin tarayya ta shigar da ƙara gaban kotu tana neman bahasi da hujjar da 'yan Rufa'in ya dogara da ita wajen aiwatar da wannan aiki da suka kira shi da haramtacce. Haka zalika gwamnatin tana ƙalubalantar 'yan Rufa'i kan zargin da ya yi ga ofishin NSA cewar an yi wata kwangila ta shigo da guba da za ta kashe mutane. Yanzu dai abin jira a gani shine yadda wannan lamari zai kaya. Shin kaska za ta mutu ne da haushin kifi ko kuwa dai mutuwar kasko za a yi? Lokaci alkali. To amma kafin wannan lokaci ya zo, bari mu ɗan yi waiwaye da Bahaushe kan ce adon tafiya cikin wata tsohuwar magana da muka ci karo da ita a taskar mu ta tsohon gwamna kenan Malam Nasiru El Rufa'i.
Ka ce za ka ɗauki faɗa da ni, to ka je ka yi. Ka je ka tambayi Umar Yar'adua, ka tambayi Jonathan, shugabannin ƙasa ne na yi faɗa da su ɗaya kabari ɗaya Otuoke.
Haka fa, ma ji magani wai an binne gyatuma da ranta. Gabanin sanin yadda fafatawar za ta kasance kuwa a kan batun zaɓen mutanen kirki da kuma damar da talaka zai samu domin cimma wannan nasara tasa, ƙungiyar nan ta Credible People's Movement CPM ƙarƙashin jagorancin Musaddiq Bashir Tofa sun fara tattaunawa domin haskawa al'umma abin da zai fi zama alheri da maslaha gare su ƙarƙashin tsarin zaɓo waɗanda ya dace daga cikin jama'a su jagorance su da kansu. A wani sako na musamman da Honorable Musaddiq Bashir Tofa ya aike wa tashar ɗan uwa Rano TV, ya ce suna yin tafiyar ne sannu a hankali domin lalubo jam'iyyar da za ta ba wa talaka wannan dama ba tare da ƙaƙaban iyayen gida na siyasa ba.
Domin kowa shi ya san inda yake mai yoyo, muna gani ba daidai ba ne a dinga ƙaƙaba wa mutane shugabannin da ƙila ba san ma menene matsalolinsu ba. In aka ba mutane dama su da kansu su ga waye ya dace da su, muna gani ta haka ne za a zo a tabbatar da shugabanci na gari wanda kuma zai gamsu, kowa zai gamsu cewa ana yin abin da ya kamata. Don haka muna sane da cewa mutane suna ta bibiya domin su ji a wanne mataki ake yanzu. Kamar yadda muka ɗau alkawari cewa in mun yi wannan zagayen za mu yi ƙoƙari mu samo jam'iyya da za ta ba mu dama wanda kowa a mazaɓar shi ko ƙaramar hukumar shi za su haɗu da mutanensa su ce mu gashi mun yi shawara wane ne wannan wane ɗin, kuma ba sai ya zama na mai kuɗi ba ne, ba sai ya zama na yana da uban gida ba, nagartar shi ce da iya shugabanci da ilimin shugabanci da bin na gaba wanda zai sa mutanensa su ga wane ya dace ya zama jagora ko ya zama wakili ko ya zama shi ne yake shugabancin. Waɗannan mutane in an zaɓulo su, mu ƙoƙarin da muke yi mu samo jam'iyya wacce za ta yadda ta ba su takara. Wannan jam'iyyar ita za mu bi mu tallata, ba wai mu ce wa'annan mutane kowa ya je shiga waccan jam'iyya daban-daban ba, sai kowa a je a zaɓe shi a jam'iyya daban-daban. Domin in dai har aka tura mutanen kirki aka tura su wa'annan jam'iyyoyin waɗanda su ne suka haifar da yanayin da muke ciki, to kamar ka yi wa waɗannan mutane nagartattu turin je ka mutu, domin inda za su je ba su ne mafi rinjaye ba. Da haka sai dai ko su haƙura su zama irin waɗannan mutane ko kuma su fito. Kamar yadda kuka sani, a wannan tafiyar tamu mun haɗa da manyan mutane waɗanda muke zuwa neman shawara gare su, kuma su ne waɗannan mutanen in mun je mun yi aiki muke zuwa mu gaya musu ga tunanin da muka yi. Don haka su muke so su ja ragamar tattaunawa da waɗannan jam'iyyu. Kuma yanzu a matakin da muke, muna daidai gabar da har an fara tattaunawa da jam'iyya ɗaya, za a ƙara tattaunawa da wata domin a ga wacce ce za ta zamo maslaha. Muke fata in an yi haka za a samu mafita, za a fita daga cikin ƙangi da ake ciki a yanzu. Saboda haka wannan abu dole sai an bi shi a hankali, sai an tafi ana haƙuri, domin ita gaggawa daga shaiɗan take. Amma insha Allah muna tabbatar muku cewa muna yin duk da za mu domin a samo jam'iyyar da za ta ba da wannan dama.
Honorable Honorable Musaddiq Bashir Tofa kenan, shugaban ƙungiyar nan mai rajin zaɓo nagartattun mutane a guraben shugabancin al'umma, wato Credible People's Movement. Da yake jawabin nasa ba za ka raba shi da abubuwa da ke faruwa a da'irar mulki da siyasa ba. A baya-bayan nan an jiyo ɗa ga tsohon gwamna Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wato Mustapha Rabi'u Kwankwaso, yana fayyace matsayinsu a siyasance na mutane masu daraja da kwaɗayin mukami ko abin duniya bai sa sun jefar da darajar da Allah ya ba su ba. Mustapha Kwankwaso, yayin da yake ganawa da wasu ƙungiyoyi na magoya baya, ya ce da yawa yawansu sun ajiye mukamansu ne domin karewa kai mutunci. A yanzu kuma lokaci yayi da duniya za ta san cewar bishiya ta yi girgiza ne don ta zubar da tsoho kuma busasshen ganye, wanda kuma nan ba da jimawa ba sabon ganye zai yi toho a jikinta.
Mu koma local government ɗinmu, kowa ɗan ɗan bace ya je Makoda, ya je Tudun Wada, ya je Gaya, kowa ya koma local government, shi ma jagora ne. A matsayin ka na jagora, ku tuntuɓi matasa, ku je ku tuntuɓi manya, mutane masu mutunci, masu daraja, da iyaye da malamai da 'yan kasuwa, wanda za su iya ba da shawarwari kuma su dora mu akan hanya da ta dace. Inda har yanzu mu matasan ne, kuma koyo muke yi, kuma Allah zai ci gaba da ba mu sa'a.
Insha Allah.
Tsari na Kwankwasiya tsari ne na matasa. Allah na tsara abubuwa da yawa, ba ma sanin me yasa Allah yake abu, amma mafi akasari ba za ka gane ko ba ma ganewa, sai mu zo abin ko ba daɗi. Yawan mu nan mun ba mu mu kusan wannan nan abu da dama, akwai wanda kuma a nan har kai ko to kaga wannan wani abu ne da yake cewa mutum na da daraja. Kuma yanzu kamar yadda na faɗa, bishiya ce ta samu ta bushe, sai ganye mara kyau ya zube. Yanzu sabon ganye ne, kuma mu ne matasan Kano, mu ne za ka ga fuskokin mu ranar zaɓe.
Insha Allah.
Za mu tattara akwatuna, kuma mu ne muke zaɓe, kuma mu muka iya cin zaɓe.
Honorable Mustapha Rabi'u Kwankwaso kenan, tsohon kwamishinan matasa da wasanni a kunshin gwamnatin Abba Gida Gida. Gwamnatin da idan ba ku manta ba, a wajen mutane da dama ta yi butulci kan yadda ta raba gari tsakaninta da Kwankwaso, mutumin da ya sha wahalar naƙuda kafin tsugunnawa ya haife ta a siyasance. Kai hatta ragowar waɗanda suka rabu da Kwankwason fassara su ake yi a matsayin waɗanda suka yi butulci, kuma a wajen wasu wannan alhaki ba zai bar su su zauna lafiya ba. Ko da a tattaunawar baya-bayan nan da muka yi da Alhaji Shehu Yusuf Kura, ya zayyano tarihin siyasar zaɓe ga Sanata Kawu Sumaila na kudancin jihar Kano, cewar shi bai ma taɓa cin zaɓe ba sai ya taka bayan wasu.
Tun da Kawu yake a duniya, tun da ya shiga siyasa, Kawu bai taɓa cin zaɓe a matsayin karan kansa ba.
To.
Ƙarya ne, bai taɓa yi ba.
Bai taɓa ba.
To gaya min wanne ya ci tun duk wannan magana ba da
Lokacin da tarihin suke bayarwa.
Za ka saurare ni, tun da muke wannan magana fa ta Kawu, tun da ka ce dai sai sau biyu Kawu ya ci zaɓe a duniya. Sau biyu.
Da wanne da wanne?
Ya ci zaɓe 2003, ya ci zaɓe 2007. 2003, kamar yadda na gaya maka, guguwar Buhari ce ta sa duk ɗan ANPP ya ci zaɓe. Malam Ibrahim Shekarau guguwar Buhari ce Allah ya amfani da ita ya kawo shi. Allah ne ya kawo su, amma amfani Allah ya yi dan shi haka iso Allah a wannan lokaci. A kawo guguwar Buhari a yi ANPP sak, aka zaɓi kowa. A wannan lokaci ko alade aka tsayar a Takai Sumaila ANPP ta tsayar, zai ci zaɓe. Inna rudu da aka yi, kamar inna aka kafa PRP.
Ba dan shi a yankin ana ƙaunarsa.
Shi ma ya sani, kamar yadda aka kafa PRP a 1978, Allah ya ji kan mahaifinsa, shi ma ya shiga ya tsaya ya ci zaɓe. Babu wanda aka zaɓa a 2003, tsakani da Allah nake gaya ma, a Kano dai ba wanda aka zaɓa saboda shi. An zaɓi kowa a ANPP saboda Allah ya kawo wata guguwa ta Buhari, mutane sun zaɓe su. Kawo a wannan innan rididin ya shiga ya ci zaɓe na farko. A wannan innan rididin ya shiga ya ci zaɓe na biyu. Daga 2011 sai 2019, 15 aka yi zaɓe ko? Kawu ya tsaya zaɓe, bai tsaya zaɓe ba, ban sani ba, amma dai bai ci zaɓe ba. Buhari ne ya bashi special advisor National Assembly ko?
Haka. Ai bayan an yi tarka-tarka takarar ne an gama.
Ni ba ruwana da turka-turka. Ya ci zaɓe, bai ci zaɓe ba.
A'a, amma dai an yi yan dangwale tun a matakin zaɓen fidda gwani. Bayanai suka nuna alƙalima Kawu ya kada Kabiru Gaya, an je an yi abin da aka yi ne kawai aka juyawa.
To wannan kuma maganar su ce, ba na so in shiga zancen zargi, domin ai idan da tabbas ba a zancen zargi. Tabbas ita ce waye ya tsaya takarar zaɓen na sanata a wannan lokaci?
Kawu ya tsaya, Kabir Gaya ya tsaya.
Waye ya ci aka ce ya ci?
An ce Kabir Gaya ne ya ci.
To duk siyasar Najeriya, in ji dan masanin Kano, ka ci baka ci bane, haka ta tsarin yake. Saboda haka wanda hukumar zaɓe ta ce ko wanda jam'iyya ta ce ya ci zaɓe, shi ya ci zaɓe. Duk wani gyara da za ka yi, ka bar shi a haka. Saboda haka tun da ya shiga inna rududin ANPP a 2003 da 2007 ya ci zaɓe ba don matsayinsa ba, don albarkacin Allah da ya kawo guguwar ANPP ya ci zaɓe. Bai sake cin zaɓe ba sai da ya taka doron bayan Rabiu. Kuma wannan magana ko wa kawo daɗi ko kar wa kawo daɗi, wallahi tallahi ita ce gaskiya.
Amma a yi inkarin cewar yana da 'yan dangwala a yankin Kano ta Kudu.
Amma dai bai ci zaɓe ba sai da ita taka doron bayan Rabiu, kuma ya ci amanar Rabiu da shi da su Abba Gida Gidan.
Me suka yi na cin amana?
Saboda sun taka doron bayansa, sun koma gurin abokan gabansa, suna so su kai Rabiu ƙasa.
Alhaji Shehu Yusuf Kura kenan, jigon siyasa a jam'iyyar PDP mai hamayya. Da hakan kuma sai na garzaya da ku domin jin yadda ta kaya a taron karɓar gwamna Abba Kabiru Yusuf zuwa jam'iyyar APC a hukumance. Taron da aka gudanar da shi a filin wasa na Sani Abacha da ke Ƙofar Mata. Ya samu halartar mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da sauran masu kumbar susa a mulki. Kuma an ji kalamai masu ayoyin tambaya da za su iya samun fassara kala-kala daga mabiya. To amma dai a dunkule an jiyo mataimakin shugaban majalisar dattijai Sanata Barau Jibrin yana faɗin mutanen Kano a yau za su yi kwanan farin ciki saboda gwamnan su ya kulla alaka mai kyau da gwamnatin tarayya. Haka shi ma shugaban majalisar dokokin jihar Kano Falgore ya ce sun bi gwamna Abba zuwa APC ne saboda ɗimbin ayyukan da yake yi wa Kanawa. A yayin da tsohon gwamna Ganduje ke cewa gwamnan ya gwada hikima da basira kuma za su yi masa ramakon biki na ruwan ƙuri'a a 2027. Baya ga waɗannan jigajigai, shi ma shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Abdullahi Abbas ya faɗi cewa wannan ranar ita ce ƙwarin kus ta faru ta ƙare, wai an yi wa mai dami ɗaya sata, wanda a nasa jawabin gwamna Abba Kabir Yusuf ke shelanta wa duniya cewar sun shiga APC ne da zuciya ɗaya saboda kishin ci gaban jihar Kano. To amma sanannen al'amari ne cewa wasu daga cikin mutanen Kanan ba sa farin ciki da wannan sauyin sheƙa, ko da a kalaman Aminu Gurgu Mai Fulo za ku iya gane inda wasu Kanawa suka sa gaba.
Kuma na gaya muku ba girin girin ba ce mai wannan faffakar da suke, mai girma gwamna zai koma APC, waye ya mutu waye ya farko. Na ce a'a, mai girma shugaban kasa yau wannan abubuwan da suke ta faffaka zai zo jihar Kano, waye ya mutu waye ya farko. To yau da ya gashi an yi bikin karɓarsa. Saboda haka an yi zarge-zarge a kansu, ba wai gwamnan jihar Kano ba, duk gwamnonin nan na Najeriya ana zargin fadar shugaban kasa tana fitar da maƙudan kuɗi sama da biliyan 250 ta ba gwamna don ya dawo jam'iyyar. Majalisar tarayya miliyan 500, sanata miliyan 1000, jiha miliyan 250. Yau gashi ba a je ko ina ba, yau mai girma shugaban kasa ya fara nuna musu halin nasu, ya yi musu kwalo-kwalo, ya tafiyarsa jihar Adamawa. Jihar Adamawa nan ta PDP ce, dukka garin ma tutocin PDP da ya je sun tashi fala-fala. Kuma tuni gwamna ya zargin mai girma shugaban kasa kuɗaɗen da ake ba gwamnonin jam'iyyar APC domin su gabatar da ayyuka a garinsu, saboda shi dan adawa ne, a'a ba a bashi dan kawai yana jam'iyyar PDP. Saboda haka zarge-zargen da wofintar da al'ummar jihar Kano da aka dimbuji kuɗin al'ummar jihar Kano, yau aka karɓi tawagar mai girma shugaban kasa wajen kashe kuɗaɗen al'umma ba gaira ba sabi. Kuma ga nan zaman ma doya da manja ake. Ni gaba ɗaya karɓar nan ban ga mutanen gwamna ba, a sai mutanen APC, kowa bai yarda da kowa ba. Saboda haka da yadda Allah wannan APC ta cika yanzu za ta fashe.
Aminu Gurgu Mai Fulo kenan, ɗan jam'iyyar PDP mai hamayya a Kano. Ban sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Mubarak Awal Unguwa Uku da dukkanin abokanan aiki irin su Aminiya Hayatu Wada, Ibrahim Ishaq Dan Uwarno da na gabatar ke cewa da ku bisalam.